Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ko na gwal ne dai ai ya kamata a nuna min shi dai ai.
Kwantar da hankalinki, bari a sheƙe wannan matsala.
To, na gode.
Hello, Minal.
Na'am Nasir. Kana ina ne?
Ga muna cikin unguwa.
Daman ba ce ta zo kuma tana so ta ganka.
Ok, to ku kuna ina yanzu?
Muna ƙofar gida.
Kenan ku jira mu, ga munan za mu zo.
Sai ka zo.
Minal ɗin za ka aura ce wannan? Ita ce. Can wurin ta za mu je? Can za mu je yanzu. Idan muka je zan ga Sakina? Za ka ganta. To mu je mana. Mu je.
Babu shakka haɗuwa ta da kai abin mamaki ne. Gashi kuma na rabu da kai, amma kuma ban daina kewarka ba. Wannan sunan da nake kiranka da shi masoyi, kai kuma kake ce min ƙauna, har yanzu sauƙinsa bai rabu da ni ba.
Sai yanzu kika san haka? Da da ake haɗa ki da Allah da Annabi ki so Nasir kina ki, sai yanzu abin da ya zo kaina shine zaki zo kina min gazance ga magana? Ke bari ki ji in gaya miki. Wannan soyayyar ba irin taki bace.
To wallahi ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan aiki kamar an yi an gama.
To ni kuma bara in ga miki. In dai ina raye wallahi ƙarya kike.
To bari in gaya miki, ba naki bugun zuciya ke ce masa ba, to ni bugun numfashi ne. Idan kin isa ki muga yanda ta zaki ki tokar wannan soyayyar.
Za ku ki gani kuma zan nuna miki cewa na
Wallahi kin yi ƙarya, kin yi kaɗan wallahi.
Kike ke ma ƙarya.
Wallahi kin yi ƙarya.